Alhamdulillahi, kowane abu a duniya yana ɗaukan abu biyu, kamar da Bature yake faɗa, advantage and disadvantage. Kowane irin abu a duniya yana iya karɓar nasara, yana iya karɓar akasin nasara. Kuma abubuwan da aka tattala, ma'ana aka tanadi domin tunkarar wannan aiki, abubuwa ne wanda a ilimance ake neman su. Kinga abubuwa ne wanda misali kamar ƙasar da za a yi ginin, ana son a same ta kitsan damuci, ba da birji aka yi ba, ba da kuma ƙasa normal aka yi irin jar ƙasa irin mai tubus ɗin nan ba, ba kuma da irin ƙasar da ake tukunya aka yi ba. Kin fahimta? Sannan ana sa mata ɗorawa, sannan ana gasa tubala da wuta. Kin fahimta? Sannan da kuma ƙarafan da ake amfani da su wajen haƙa kwalbatin da ake so a ginin a kansa, domin yadda suka tsara ginin shine daga ciki akwai wannan kadarkon da aka yi haƙa, daga waje ma akwai. Zaka ita katangar da aka yi ta Badala ba foundation ne da ita ba, foundation ɗinta a kan ƙasa take. Kin fahimce ni? Gefenta rami ne ta ciki, gefenta ma ta waje rami ne. Sannan wannan ɗorawa ana sa ta saboda idan da akwai ɗorawa a ciki, sinadari ne da yake narkar da koko yake saurin zub da ruwa a jikin katangar, ba zai zauna ba. Sannan ana samun turosan dabbobi wanda ba sa tuƙa, kamar doki, kamar jaki da sauransu, ana zuba a ciki saboda kan ƙasar in ruwa ya dake ta, ta kumbura, wani tsiro ya fito daga jikinta, saboda ba abin da ke tsaga garu irin fitar tsiro. Dan daga inda tsiro ya fito to zai tsaga garu, in garu ya tsage ruwa zai dinga shiga, in kuma ruwa zai shiga garu to lalle zai mallahani. Da fatan kin fahimta. Don haka an gina wannan abu, an masa tsari da aiki irin wannan, amma akwai ƙalubale da yawa. Na farko, ba rashin mutanen da za su yi aiki ba, sun da zuciya suke, ba su da yawa, amma da zuciya suke yi. Yanzu an ce da mutanen Kano su fito masu wannan aikin, ba na ganin za mu iya yi ba, za mu iya yi ba, alatul ba za mu iya yi ba, amma sun yi da zuciya. Sai dai inda matsala take shine kayan aikin, yadda za a neme su. Duk da alhamdulillahi a Kano an samu tsare-tsare tun a baya, kamar da na gaya miki, tun kafin komai ya zo sunan Kano da aka samu da wurin makeri aka samu. Da haka kayan kira kamar misalin abin da ya shafi dundurusu, sangwami, abin da ya shafi kamar magirbi da sauransu, waɗannan abubuwa ne da dama akwai su, kuma da itatuwan da za a sara a yi musu ƙota don aikata irin waɗannan abubuwa. To aikin ya taso ya kuma samu tsaiko daidai gwargwado irin abin da zai iya samu saboda rashin kayan aikin a dunkule. Kin fahimce ni? Rashin kayan aikin a dunkule. Na haka an yi badalan nan a tsayin shekara 17 kafin a gama ta ta farkon. Daga baya kuma a zo a dinga ƙara ta, ana ƙara ta, ana ƙara ta, har ta zo matsayin da take kai a yanzu. An yi abubuwa da yawa na zuwan mutane saboda wannan inganci da aka samu na mutane sun samu damammaki na noma, na kiwo, na tsaro. Daga ba ƙaramin nasara Kano ta samu a wannan lokaci ba, ta samar wa kanta mafita, ta ɗaran ma kuma sauran 'yan uwa garuruwan da suke gabanta ko bayanta samun wato ainihin girma da daraja a cikin tsarin jerin garuruwan da suke a cikin yankin nan gaba ɗaya na Afirka ta Yamma. A lokacin nan akwai Mali Empire, amma Mali Empire tana da tutoci da yawa, sai dai mulkinta bai ƙara sunan ba, bata mulki Kano ba, amma har yankin Borno ta yanka ta shiga, Mali Empire ta je, sai dai bata zo nan yankin ba. To rashin zuwanta nan yankin, akwai wasu 'yan abubuwa da aka gamu da su wanda yake an samu ɗan Kamar tasgaro a hanya, saboda akwai shugabanci, sai dai ƙaramin shugabanci. Wa illa da Allah ya sa a lokacin da an samu shugabanci babba a ala mafi girma daga wanda muke da shi ta fuskar da ya kamata, shi a ce kamar Mali Empire din muna da wata alaƙa da su a lokacin nan. To ina ga wata da mun ɗaran ma wannan ci gaban da muka samu a wancan lokaci, saboda samun dama ta fuskar ƙasaitar masarautar da take kula da mu. To amma kamar komai yanzu daga nan Kano shine komai za a iya samarwa zuwa kuma garuruwan da suke ƙarƙashin Kano ɗin.